Masallaci a daidai wannan lokaci da ake gabatar da tafsiri domin ziyara ta sada zumunta da kuma gaisawa da maƙotanmu, wanda daga ciki akwai shi mai masaukinmu, His Excellency Alhaji Bala Tinka. Allah ya saka mana da alheri. Da malamin da ke gabatar da tafsiri a wannan masallaci da mai ja masa baki, Allah ya saka musu da alheri. Masu saurare, Allah ya sa albarka cikin abin da ake ji, ya sa ya zama canji da ci gaba a rayuwar mu baki ɗaya. A kamar yadda na kusan jiyowa, malamin yana mana bayani akan wannan kwanaki 10 da za mu shiga daren farko yau, wanda daga daren yau na 21 ake sa ran da Lailatul Qadr zai fara. Za a iya dacewa ma ya zama wannan daren shine na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr yana farawa daga magariba, rana tana faɗuwa, to Lailatul Qadr ya fara. Salamun hiya hatta matsala'il fajr. Daga magariba rana ta faɗi, daga nan daren Lailatul Qadr ne har zuwa alfijir ya keto. Wannan dare guda ɗaya ya fi wata 1000. Wata 1000 kuma shi ne shekara 84 da wata 6. Kaga ai kaɗan ne a cikin masallacin nan wanda suka yi 84 da ba irin su malamin nan ba. Kaga da wannan. Ina jin kai kaɗai ne ma kara makan da. Kaga to yanzu a ce a tattare maka ibada ta dare ɗaya a baka tsawon rayuwar wannan bawan Allah. Ai kaga ba ƙaramin morewa mutum ya ba. Duk abin da ka yi, to sai Allah ya ninka maka shi sau wata 1000. Shi yasa wani malami ya ce, kai ƙoƙari ko raka'a biyu kai a kowane dare guda 10 nan, ko raka'a biyu ka samu kai. Domin a cikin dararen guda 10 akwai daren Lailatul Qadr. In Allah ya karɓi wannan raka'a biyun, to zai sa maka ita kayi bauta ta shekara 84 da wata 6. Ka yi ƙoƙari kuma ka yi sadaka, ko da da naira 10 ne, ko da da naira 100 ne a kowane dare, ka yi sadaka da 1000. To idan Allah ya karɓi wannan naira 100n taka a dare ɗaya, to daidai yake da ka yi sadaka ta shekara 84 da wata 6. Kuma ya ce ka karanta ƙul huwallahu kafa uku, domin kowace ƙul huwallahu ɗaya daidai take da sulusun Ƙur'ani. Idan ka karanta ƙul huwallahu uku, Allah zai baka ladan kayi sauka Alƙur'ani sau shekara 84 da wata 6. Wannan shine mafi karanta ne, komai lalacin ka ne ta ɓangaren sadaka za ka iya ba da naira 100. Komai lalacin ka ne za ka iya karanta ƙul huwallahu kafa uku. Komai lalaci ne za ka iya raka'a biyu aƙalla. Wannan shine mafi ƙarancin abin da mutum zai a waɗannan darare. Daga nan kuma sai abin da mutum ya samu dama. Wani zai iya yin tsayuwar daren gaba ɗaya. Idan ya magariba ya isha, ya je aka yi ashan ko tarawihi, kuma zai fito a yi tahajjudi, kuma zai ƙarasa da istighfari da salati da karatun Qur'ani. Da haka manyan ibadun da ake so mutum ya nace musu a kwana 10 nan, ibadu ne guda huɗu. Na farko, inda hali babu nauyi a kanka, ka shiga masallaci kai kwana 10, wanda ake kiransa itikafi. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Allah ya ce kada ku zauke wa matanku alhalin kuna itikafi a cikin masallatai. Masallatai a duniya hawa uku ne. Akwai masallatai uku mafi girman daraja guda uku ne: masallacin Makka da masallacin Madina da Masjidul Aqsa. Sannan masallatai guda uku, inda hali ka je can ka yi itikafi. Wanda ya yi itikafi a Makka, kowace sallah ɗaya in kai azahar a Makka, za a baka ladan ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah.
Kowace sallah 100,000 ake maimaita ta. In kai azahar da asar, magariba, isha, asuba, ma'ana sallar wuni guda, ka samu 500,000. Ko ba za ka yi sallah guda 500,000 ba sai ka shekara kusan 280, 250 a duniya. To ina kake da wannan shekara? Kuma akwai wasu gurare da Allah ya zaɓa suka fi ko'ina daraja. Akwai wasu lokuta da Allah ya zaɓa suka fi ko'ina daraja. To idan ka haɗa mafi darajar lokaci da mafi darajar guri, sai ka ci moriya guda biyu. Ma'ana kana cikin Makka wannan lokacin ya same ka, kaga ka samu mafi darajar guri da mafi darajar zamani. Mafi darajar guri Makka, mafi darajar guri Madina, mafi darajar lokaci kuma shine goman ƙarshe. Da haka abin da ake so mutum ya yi a wannan lokaci shine ya shiga itikafi inda lokaci. Abu na biyu shine sallah, domin ba abin da aka bauta wa Allah da shi wanda ya fi so bayan tauhidi kamar sallah. To sallan nan malamai sun ce aƙalla kullum ka dinga raka'a 40. Kaga ba yawa, raka'a 40. Dama kana yin 17, kana yin farilla guda 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha uku, asuba biyu, kaga 17 kenan. To a cikin 40 an ɗauke 17, saura nawa? Saura 23. To dama kana yin 12 ai na rawatib. Kafin azahar raka'a huɗu, bayan azahar raka'a biyu, bayan magariba raka'a biyu, bayan isha raka'a biyu, bayan asuba a kafin asuba raka'a biyu, 12 kenan. Kaga an cire 12, saura 11. To 11 shine za ka yi da daddare. Wannan 11n za ka iya yin ta kai kaɗai, za ka iya yin ta a jam'i. An fi so kai kai kaɗai, in kana da ƙarfin gwiwa kai kai kaɗai ya fi. Saboda ba ma wanda ya san ka tashi, ka kashe fitila a cikin duhu, kai tawa Allah magiya. Ba wanda ya kamar ba wanda ya san azuminka, haka ba wanda ya san sallarka. Amma sai lokacin sai na Umar sai ga mutane ƙarfin zuciyarsu ya rabu. Wani ba zai a ɓoye ba, ba zai a filin ba. To sai aka fito da cewa to a dinga yi a cikin masallaci, a cikin jama'a. To da haka kana da dama guda biyu. An fi so asali kai kai kaɗai yadda manzon Allah yake yi shi kaɗai. In ba ka san bacci zai ɗauke ko shedan zai sa maka kasala, to ka fito masallaci kai a cikin jama'a. In ba kar ka iya wancan, ka iya wancan. Ko kuma ka raba biyu, ka fito kai a cikin jama'a din, kuma raguwar daren da ya rage maka ka tashi kuma kai kai kaɗai. A cikin wannan sallah ba abin da ba za ka gaya wa Allah ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roƙi Allah a cikin sujjada, fa kimanin an yi tajabu lakum. Shi ya fi cancanta a amsa muku idan kuna wa Allah magiya a cikin sujjada. Da haka sallah ita ce abu na biyu da ake so mutum ya yi. Abu na uku, karatun Qur'ani. Idan Allah ya hore maka mai saurin karatu ne kai, za ka iya yin sauka ɗaya a kwana 10 nan, kullum kai izu 6, 6 sau 10, 60 kenan. Ko kuma kana son kai ƙasa da haka, za ka iya aƙalla izu 30, kullum kai uku. Ko kuma ba ma sai ka ɗauko wannan ba, kawai ɗauki ko da amma zuwa nasu ne kai ta maimaitawa, izu 2 nan kai ta maimaita shi sau 10. Ko kuma daga sabbi isma rabbikal a'la ka iya yi iya nan din ma. Ko daga alamtar kai zuwa nasu ka iya, tashi kai sallah daga alamtar kai zuwa nasu. Domin nan ma dai akwai surori 10. Fatiha da alamtar kaifa, Fatiha da ila, haka kai a kai kasa. Ma'ana za ka iya dogaye, za ka iya gajeru. Ba sharaɗi ba ne sai an dinga yin sauka a cikin sallah, domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yi ba. Shi fa kamuwa yake, wata ran ya jawo can, wata ran ya jawo can. Wata ran ma ya ɗaya ta maimaita a gari ya waye. Saboda haka sallah tana daga cikin muhimman abubuwa da mutum zai yi. Abu na uku shine sadaka. Ka ware wani abu kai sadaka da shi a wannan lokacin. Lokacin zakkarka ne kai zakka a wannan lokacin, ba lokacin zakkarka ba ne kai sadaka. In Allah ya karɓi sadakar ka a waɗannan dararen, za ka ga abu mamaki da Allah zai ma. Sannan ka yawaita addu'a. Yawaita addu'a. Addu'a nan na ce kashi shida ce. A cikin gidanka kai uku, a waje kai uku. Abin Da muke kira ta cikin gidanka ko kai wa kanka tukunna. Kamar da Annabi Ibrahim da ya tashi addu'a sai fara da kansa, ya ce rabbana ghafirli, sai ya ce mai kuma wal walidayya, sannan me walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sai fara wa kansa addu'a, Allah ka yi gafara. To da ka wa kanka addu'a shine matakin farko. Ka roƙa wa kanka duk abin da kake so Allah ya baka lokacin karɓar addu'a ne. Isa na Aisha ta ce me zan maimaita, wace addu'a zan yi idan na dace da daren Lailatul Qadr? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ki ta cewa innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a za ka kamar gajeriya ce, amma kuma ta shigar da duk bukatunka na duniya da lahira ce. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In Allah ya amshi wannan addu'a, wallahi ka more duniya, ka more lahira. A yawaita addu'a. Innaka afuwun tuhibbul afwa. Ka wa kanka, ka wa iyayenka, ka yi wa matanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya, sannan ka yi wa Najeriya ƙasarka. Domin ko ina aka zauna lafiya ba zauna lafiya a Najeriya ba ba daɗi. Domin wa ƙasar mu addu'a, mu wa shugabannin mu addu'a. Waɗannan addu'o'i guda shida, ka wa kanka, ka yi wa iyayenka, ka wa matanka, ka wa 'ya'yanka, ka yi wa al'ummar musulmi, ka kuma yi wa ƙasarka addu'a akan Allah ya gyara mana tattalin arziki, ya gyara mana tsaro, ya shiri shugabanninmu, ya cusa musu amana da gaskiya da adalci da tausayi, ya kewaye su da mashawarta na ƙwarai yadda za su dinga ba su shawara abin da ya dace. Waɗannan abubuwa mutum ya ci gaba da roƙonsu. Daren Lailatul Qadari cancanzawa yake yi. Shi yasa Ibn Rajab Al-Hanbali ya kawo maganganu guda 20 da kusan biyar akan wani lokaci da daren Lailatul Qadari. Haka ne Ibn Hajar Asqalani ya kawo kusan maganganu 40 da kusan shida ko da bakwai akan bayani akan daren Lailatul Qadari. Haka nan Al-Hafiz Suyuti ya kawo kusan maganganu 50 akan daren Lailatul Qadari. To amma da aka tashi tantancewa sai aka gano wato daren cancanzawa yake daga shekara zuwa shekara. Wata shekarar ya bayyana a 21, wata shekarar ya bayyana a 23, wata shekarar ya bayyana a 25, wata shekarar ya bayyana a 27, wanda ya fi bayyana a 27, wata shekarar ya bayyana a 29. Shi yasa wani sai ka ga cikin sahabbai ya yi rantsuwa cewa 27, wani kuma ya dage 29 ne, saboda kowa ya dangana ga alamar da ya gani a shekarar da yake ba da labari. Da haka za a yi haɗi tsakanin hadisan sai a ce abin yana cancanzawa daga shekara zuwa shekara, daga lokaci zuwa lokaci. Amma daren yana nan a shekara, yana nan a Ramadana, yana nan a goman ƙarshe, yana nan a cikin mara na goman ƙarshe. Kuma daren yana da alamomi da ake gane shi a cikin daren da kuma alamomi da ake ganewa bayan gari ya waye. Da cikin alamar da ake ganewa a fili a daren shine ana gane daren za ka ga ana tsananin sanyi, sai ka ga sanyinsa ya daidaita. In ana tsananin zafi sai ka ga iska mai daɗi tana tasowa kamar sanyi ya ragu. Kuma za ka ji hayaniya ta ragu a daren. Wasu ka ce ba a jin haushin kare, ana ji. Da kare da kyanwa da mage da jaki, kowanne yana abin da yana harkarsa. Dan kaka tashi kana sallah ka ji kukan kare ka ce a'udhu billahi. Ce ba dace ba. Ko kuma wanda ya ce wai sai ya ga Ka'aba. Isa wani tashi ya ta sallah ya ta sallah sai ya haka sai ga garin sa nan. Sai ya sallah ya sallah ya sallah sai haka. Wai an ce masa ba za ka ga daren Lailatul Qadar ba sai an yaye maka garin gaba ɗaya ka hango Ka'aba. To shi tunda ya yi sallah, ya yi istighfari, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi yayin sa, ya buɗe daga komai sai ya ce ayya ban dace ba. To gaskiya duk ba haka ba ne, dace wanda daga Allah take. Kuma lalle an ka tsaya wa dare 10 nan ko baka ga alama komai ba, ka tabbatar ɗaya daga ciki da Lailatul Qadar ne. Abinda kawai shi ne baka san wanne ne kai ba. Kuma sanin ma ba shi ne muhimmi ba, Allah maka muwafaka kai ibada a darare 10 shi ne dacewa. Wasu kuma sai su ce 21 ne, Dan haka in yayi ibada yau sai ya bacci sa gobe tun da 22 ne kuma. Sai ya tinkaci 23 ya ibada, 24 sai ya ki. 25 sai ya dage, 26 ya baccin sa. 27 ya dage, 28 ya baccin sa, tunda an ce masa amara ake samu. Da aka rama kalla lissafin nan ba ana yin bata wasu lokacin a shekara. A ganin wata ana yin bata. Ta yayiwa a lissafin da kake tafiya din mara kuma ashe za ka abin da ya fi a hankalce, a ilmance, ba tare da an yi asara ba, shine ka tsaya wa dararen 10. Kalas. Tashi kai wani abu a dararen nan 10. Kuma ga shi daren nan awa 11 ne. Domin yanzu muna yin azumin awa 13 da rabi. Ko? Alfijir yana ke cewa 5 da kwata. Ko mu sha ruwa 6 da 20 da wani abu. Kaga kusan awa 13 da rabi ake azumi. To kaga ragowar awannin kuma awa 11 da rabi dare ne. To kaga daren da yake da awa 11, ai kaga ba za a rasa wani abin kirki da za a yi awa 11 ba. Kuma akalla ka shirya awa ɗaya na istighfari ko na salati ko na hailala ko na karatun Qur'ani, akalla ka mori awa ɗaya ɗaya ɗaya, akalla ka mori awa 10. Ko ka shirya morar awa biyu biyu a kowane dare, kaga akalla ka mori awa 20. Ko ka shirya morar awa uku uku, kaga akalla ka mori awa 30. Ko ka mori awa huɗu, kaga akalla ka mori awa 40. Ko kuma ka ce tun da kwana 10 ne, bari in ɗauki kwana ɗaya a cikin bai da shi na ibada, ma'ana bari in raba awa 24 a cikin kwanakin nan. Awa 24 ba shi da kwana ɗaya ba, to sai ka raba kullum za ka yi awa 2 da minti 10, kullum awa 2 da minti 10 kana bauta wa Allah kafin kai bacci ko kai wani. Amma abin da na Aisha ta gaya mana, Annabi alaihi salatu wasalam idza dakhala al-ashr ahya laylahu, daren gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kada yake yin bacci. Wa aiqadha ahlahu, kuma ya tashi iyalansa su ma su yi sallah. Wa shadda mizarahu, kuma ya daura gyautarsa, ma'ana yana himma da ƙwazo da abin da ya kamata da nisantar iyali ma wata basara. Kun ga wannan ya nuna mana dage wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana. Shi ba ko bai dage ko ba bai koya shi ba, Allah ya gama bashi abin da zai bashi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi an gama bashi komai, amma yana koya mana ne mu da ba mu da koma mu tashi mu koyi da shi wajen neman komai. Kuma Allah ta'ala ya yi wannan ne domin ya tausaya al'umma annabi ba daɗewa muke a duniya ba. Shi yasa ya dunkule mana shekara 84 da wata 6 a dare guda domin mu yi ƙoƙari mu ci moriyarsa, mu yi ƙoƙari mu saka a cikin mizanin mu na hasana. Sannan ana so a wannan lokuta ya zama in ma akwai maganar zumunta da 'yan uwa da dangi da abokan arziki, in ma akwai wanda kuke faɗa da shi, ku yi ƙoƙari ku shirya. In akwai wanda kuke gaba, ku buga masa waya don ya san cewa wannan ba lokacin gaba ba ne, ba lokacin rigima ba ne, ba lokacin fitina ba ne, lokacin neman sulhu ne. In akwai wanda kake jin haushinsa ma ka yafe masa, domin kai ma afuwa kake nema. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Ka aikata ka ce Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, to kai mana afuwa. Mutum da Allah yana son afuwa, yana son wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yafe, ku yi rangwame, kuma ba kwa son kuma Allah laifi, Allah ya ce ya yafe muku. Akwai suka ce to kuma ku dinga yafiya, kuna kau da kai, haka rayuwa take. Da waɗannan shi ne dabaru na cin moriyar wannan lokaci. Sannan akwai zakar da kai. Zakar da kai tun daga yanzu ma mutum zai iya fara shirya ta. Daga kai nawa ne da iyalanka? Kana da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, kaga akwai kwano shida a kanka. Sai ka tanadi kwano shida, kowane kwano ka ɗora 1,000 a kai na cefane ko 5,000. Nawa ne cefanen kwano 1,000? Duk kwano 1,000, duk kwano ɗaya mutum 20 ne suke ci. Duk kwano ɗaya. Ko masu cin yunwa ne sosai mutum 15. Tiya, tiya, a ba ba.
Nana rabin kwano.
Ka san kwanon ku ƙarami ne, to irin naku guda biyu.
Nana rabin
Mutum 10 kenan. Ka san wasu kan yi abu, sai mutum a gidansa yana cin shinkafa 'yan gwamnati daga buhu sai tukunya, amma aka zo Da kai sai a wani masara. To yanzu kai da kanka ka ba mutum masara ran sallah, ka gaya mai yadda zai yi tuwo. Ka san sauran ƙasashen sun daina bayar da masara, sai dai a niƙa ta a tankaɗe a zuba a garin ake sayawa. To da sauƙi ma garin ne. In ka ba mutum gari da kuɗin cefane, akalla za a iya yin talge a yi maza a yi miya. Amma abin da ya fi saurin sarrafawa ga talaka shi ne shinkafa. Domin shinkafa za a iya yin ta da mai da yaji, za a iya yin ta da wake, za a iya yin ta da salad, za a iya yin ta da fadika, za a iya yin ta jollof, za a iya yin ta fried rice, za a iya yin ta jollof rice, za a iya yin ta white rice. Za ka iya dafa ta ka sarrafa ta, kai tuwonta, kai masarar, kai tuwonta, kai wainarta. Na'am? Da sauransu. To shinkafa ta fi sauƙi in ka ba mutum, kai ma za ka fi samun sauƙi, kuma ka ɗora masa na cefane. Shi na cefane ba dole ba ne, kyautatawa ne. In ka ba mutum shinkafa ka ɗora masa 5,000 a kai, to zai fi jin daɗi. Wannan 5,000 ta sadaka ce, wannan kuma na fidda kai. To kaga waɗannan abubuwa duka makasudin su shine ka tausaya wa wani domin kai ma Allah ya tausaya maka, ka ba wa wani domin kai Allah ya baka, ka ji kan wani domin kai ma Allah ya ji kanka, ka buɗe ƙofar alheri ga wani domin kai ma Allah ya buɗe maka ƙofar wannan alheri. Saboda haka a ƙara ƙoƙari, a ƙara dagewa, a ƙara bai da kai, muna fatan Allah ya samu dace. Tambayar ba ta Allah rama wuce. Malam, ina matsayin musulunci da yake musulmin da yake azumi amma ko baya sallar farilla? Wannan ko me aka yi kenan? Ba sallar farilla ai ta fi azumi. Ko? Wanda baya sallah ai ba ya ma shigo musulunci ba, balle ai magana azumi. Awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah min a'malihi as-salah. Farkon abin da za a fara bincikawa a aikin ka ranar kiyama shine sallah. Fa iza wujidat tamma qubilat wasairu amali, wa iza wujidat naqisa ruddat wasairu amali. Idan an bincika sallah an ga sallah ta kai, sai Allah ya ce ka a duba azumi da zakka da haji, za a wuce ma in sallah ta wuce. Idan ba aka duba sallah aka ga sallah ta samu tasgaro, sallah ta lalace, to sai a ce ragowar aikin ma ba a buƙata. Ashe ka ga mutumin da baya farilla ya ba magana azumi. Kara makalla ai wajibi kai sallah. Kuma sallah ai ba a ɗauke maka ita a kowane hali. Ba ka da lafiya sai ka yi sallah, ana yaƙi sai ka yi sallah, kana halin tafiya sai ka yi sallah. Amma azumi fa, ba ka da lafiya an sauke maka karama, ba ka da lafiya an sauke maka karama. Kaga bambancin sallah kenan ta fi azumi. Da haka lalle mutum ya ƙoƙari ya sallah domin ita ce take takewa azumi baya. To wannan sai mun zo addu'a. Akwai Alhaji Baffa Duku, akwai Hajiya Aisha Baffa Duku, akwai Hajiya Maryam Baffa Duku. Waɗannan ana so a yi musu addu'a ta musamman idan an zo a yin addu'a, da fatan Allah ya kai rahama kabarinsu, ya dansasa kabarinsu da masu rahama. Wannan gidan da muke ciki, Alhaji Baffa Duku, Hajiya Aisha Baffa Duku, Hajiya Maryam Baffa Duku. To Allah ya musu rahama, ya ji kansu, ya sa suna aljanna. Hukuncin mai ibada ba tare da neman ilimi ba, to wace irin ibada ce? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. Baya halatta ka zo ka kama ibada ba ilimi, saboda to ya ma za ka ibada? Ai matakin farko a musulunci iqra'a ne. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. So dole matakin farko ka je makaranta. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya wajabta wa mutane kashi biyu aiki. Qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Fa awjaba 'ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamun, fa awjaba 'ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamun. Allah ya maganin mu gaba ɗaya, ba mai uzuri. Wallahi ba ka da uzuri. Allah ya kasa duniya biyu, masu ilimi da marasa ilimi. Sai ya wajabta wa masu ilimi su koyar, ya wajabta wa waɗanda ba su da ilimi su koya. To in ka zauna ana koyarwa ba ka zuwa, kaga matsala ne. Sai dan ka rasa malamin da zai koya ma, kuma yanzu babu wannan magana. Yanzu ba magana ka ce ba malamin da zai koya ma. Sai dai ka ce ba ka da lokacin koyo. Ko ba ka da lokacin koyo, a kana da lokacin shiga wuta. Yawwa, to kaga wannan kuma kai kai wa kanka.
Wanda ya ce, malam, ya halarci yin sallah a wajen da akwai hoto kamar a falo ko ɗaki? Asali hotuna ba a so a dinga sa su a inda ake sallah. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ga labulan na Aisha, a jikinsa akwai zanen ko dokuna ne haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana idan da sallah sai ya ce, maza ki cire wannan surar, ta dinga bujuro mu a cikin sallah. Sai Imam Bukhari yayi babi, babu shin sallar kama za ta karbu idan ka yi ta a ɗaki mai hoto ko ba za ta karbu ba. Wato fiqhun Imam Bukhari yana ga sallar ma ta shiga garari. Wasu malaman suka ce a sallar ta yi, amma ka aikata haramun, saboda so ba a san tunda Allah ya kai Allahu akbar, to ba a so a ga fuskar kowa a gurin. In za masallaci ka gani ba a masa like leke, saboda in ka ce Allahu akbar to ba a so a ga fuskar kowa, saboda shedan zai iya ɗauko fuskar ya sa maka a zuciyarka, wataƙila kana sallar ma kana tunano wannan surar. Saboda wannan ƙofar a yi saddu zari'a, a toshe ma shedan gaba, yasa aka ce a ɗauke hoto. Malam zai iya tasbihi da nufin Allah ya kai iyayensa da suka rasu? Su iyaye in kana son kai zai su samu lada, ka ba da kuɗi. Shi ne kawai a karɓa. Sadaka muta'addiya ba sadaka lazima ba. Sadakar da zaka ba wani ta fi tasirin kaiwa ga iyaye fiye da ibadar da zaka yi ta akan kanka. Ita wancan ake ittifaqi za ta je, wannan kuma akwai sabanin za ta je ko ba za ta je ba. To da kai abin da malamai suka yi ittifaqi zai je, da wanda suka yi sabanin zai je ko ba zai je ba, wanne ya kamata ka gabatar? Wanda aka yi ittifaqi. Saboda Sa'ad bin Ubada ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina da mahaifiya, mutuniyar arziki ce, sai Allah ya mata rasuwa. To me kake ga zan mata ya kai mata? Sai ce alaika bil ma, ka je ka tona rijiya, ka je ka haka burtsatse. Wannan ladan na ruwa ya fi tasiri ga mamaci. Kuma ruwa tun da aka yi shi a sha, a yi wanka, a yi wanki, a yi girki, a yi alwala, a yi gini, tsuntsaye su sha, mutane su sha, dabbobi su sha, bishiyoyi da tsirran da ke gurin ma duk za su sha. Za ka yi ce ka tona ba ka rijiya, wannan ya fi saurin kai mata lada. To daga nan malamai suke irin su masallaci, makaranta, asibiti, wajen koyon sana'a, duk waɗannan abubuwa da suke saurin zuwa ga mamaci. Amma kai tasbihi naka ne, tunda naka ne fa sai ka ce ka bayar. To shin an ma karɓa balle ka ba wani abin da baka da tabbas kai ma naka yayi ko bai ba? Shi yasa wannan ne yasa aka kawo saɓani. Wasu malamai suka ce eh, zaka iya yin duk abin da yake karɓar wakilci kamar haji, kamar azumi, kamar zakka. Amma sallah da tauhidi dama wani baya wa wani. Yanzu wani ya mutu bai sallah ba, za mu tare mu masa sallah? Mu ce Allah kai masa sallolin? Ko mutum ya mutu bai imani ba, za mu iya tura masa kalmar shahada kawai? Shi ne ba kai wa kanka tauhidi da sallah ba, wani ba zai maka ba. Amma azumi in ka mutu ana binka, danginka za su iya maka. Hajji in baka je ba, ɗan uwanka suna iya maka. Zakka in baka fitar ba a cikin dukiyarka, ana bin ka bashi, ɗan uwanka sun sani sai su fitar maka kafin a raba gado. Wannan ma bara addu'a yake yi. Wannan sai mun zo ƙarshe in za mu yi addu'a ga mamiya sai mu sa shi a cikin addu'a. Shikenan tambayoyin ko? Shikenan yanzu Allah rama zai karanta mana Alƙur'ani, daga nan kuma sai mu yi addu'a. Kowa sai ya kudire aniyarsa a zuciyarsa, wanda yake so Allah ya masa, da abin da kake so Allah ya wa ƴaƴanka, da abin da kake so Allah ya wa iyayenka, da abin da kake so Allah ya wa matanka, da abin da kake so Allah ya yi wa musulmi, da abin da kake so Allah ya yi wa ƙasar nan ta Najeriya. Kowa ya kudire a ransa. Dan Allah rama ya karanta mana Alƙur'ani, za mu jiyo mu wannan addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Mun salati ga Annabi alaihi salam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون.